Gaskiya damben nan kai. So wallahi ban ji daɗi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya har na ƙasan waje, gurma da Jamus da kudu. Ina ma kowa fatan alkhairi, fatan kowa wani lafiya. Ni takaitaccen tarihi na mai wahala ne ba mai wahala ba. Takaitaccen tarihi na ni tun a inda na fara dambe, a ƙauye na fara dambe tun ina ƙarami. Tun ma ban san menene 2000 ga dambe ba. Har Allah ya kawo ga lokacin da duniya tana yi da mu, mu ma muna yi da ita. Ni tun ƙauye na fara dambe tun ina ƙarami. Eh, kowa ya sani gaskiya Lagos ya sani. Gidan Aminu Ƙaura Goje kowa ya sani, Lagos ya sani ko sani. Can na fara tashi, can Allah ya fara hudo da ni har Allah ya kawo lokacin da na zo Sokoto. Can na fara tashi gaskiya.
To jama'a suna so su san a irin damben da ka buga wani ƙalubale ka fuskanta musamman na dambe, wanda zaka samu ɗan dambe ya ce ga wane, ga wane, ga wane, ga wane ba ya san dambe da shi ba jin daɗi, ko wane ya sumar da ni, ko na buge wane na ji takaici. Jama'a suna so su san wannan.
To gaskiya ƙalubalen da na fuskanta ba mai wahala ba ne gaskiya. Ƙalubalen da na fuskanta ba wahala ciki ne. Saboda ni tun da na fara dambe, tun da na fara fitowa, tun da na fara barin gida, gaskiya ni ban taɓa damben da gashi an ce ya ɗaure mini kai ba. Sai dai wanda an ka buge ni, ka san kowa ka haihuwa ana mai mutuwa. In an ka buge, da an buge ka, ka san abun ya ɗaure ma kai. Eh, sai dai wanda an ka buge ni, na san an buge ni, ka ga abun ya ɗaure mun kai kenan. Amma in don muyi dambe ne ko in buge ko kuma muyi ba kisa, ban taɓa damben da ya ɗaure mun kai ba saboda ban taɓa damben da na wahala ba.
To mun hange ka a Ogere da kai da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda.
Alaba.
Alaba kai an yi jina-jina. Jama'a suna so su san wannan wasan. Wai ita ce ta hana ka taɓuka abun a zuwa gani a nan Sokoto? Ya ƙi ka tare shi ko kuma yaya ake so a ji? Jama'a suna so su ji wannan magana.
Ina, ai ka ga ranar da Baba ɗan Ɓoyi na ɗauko kiɗa ne, na zo na kama shi. Sai ya ce ai an za musu damben kuɗi da shi da Bahagon Taɓara. Ni ma an samu damben kuɗi da ni da Jiniyo. Ranar ne muka yi dambe da Jiniyo. Na ce kawai muyi ko an samu dambe, ai ni ina iya dambe biyu ya sani ina iya dambe biyu. Ni Alasan wahalar damben Alasan ba zai taɓa sa hana in kama shi ba saboda bai da wahalar dambe. Ina faɗi ina kuma ina ƙara faɗi.
Ka ce ba shi da wahala ba, jiya fa na gani a Kano ko dogon kinga fa.
To wannan ai loki ne.
Tafiya kake baƙin ciki. A'a, kisa huɗu ba za mu kira ta loki ba. 4-1 ba za mu kira ta loki ba. Amma dai mu ajiye wannan maganan amala. Ka ce haka to mun jingine ta amala. Alasan dai yana ƙoƙarin ya taho domin ka cika baki ka ce idan ya isa ya dawo sai ka ɗauko dogo mai tafasa na kisa. Ina jin ka to.
Ya zo, ai ni jira nike ko kuma in cin mai ma cikin biyu, ko ya zo nan ko in cin mai.
Eh. To.
Ai ni lafiya lau ne in dai Alasan ne ko da yaushe ta haɗa. Ya zo, ai ni Allah daga yanzu lokacin nan mai iskan gama busa ga yanda nake ji a jikina sai dai ƙaddarori ga Ubangiji. Wallahi su ne kawai nake ma abun nan. Amma in ba ikon Allah ba, Alasan shi dai arewa ta haka huhuta ko in Allah ya yarda, in Allah ya yarda in ta haɗa ba a mai kyau ko ya buge ni ko in buge shi ba a damben nan ba ta yi kisa.
Mm. To da ya buge dogo mai takwasara ya ka ji a jikinka?
Gaskiya damben nan kai. So wallahi ban ji daɗi ba gaskiya. Na san kowa ka haihuwa ana mai mutuwa, shi ma na ginga ai ya ci nashi, ya ci na jikoki ne, ya ci na kama kunne ne, ya ci, ya ci ba ma so guda ba. Yanzu kawai dambe ce ta juya mai. Ka san ko kai awa sai an samu wanda ya samu loki kanka.
To mu koma Legas. Jama'a suna so su ji. Ka fafata damba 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 da yawa a Lagos akwai abu. Wani ɗan damba ne ya zama maka ya riƙe maka maƙogwaro a Lagos wanda ka rasa jin daɗin damba da shi a zaman da kai a ba Lagos ba kai. Garin da ka faɗa yanzu.
Na Lagos?
Eh.
Alaba?
Alaba.
Ok, a Alaba gaskiya ni Alaba babu ɗan damben da ya yi abun nan. Mutum guda ne aka cewa shi ma bai tsayi ne, aljanin Bahagon Nasara, shi ma bai tsayi ne. Da kwana ya ƙare, zomo ya gama gudu ne, an ka zo kamar gobe ne azumi. Allah ya taimake mu. Ka san ya zo mu gudun zomo aka ja muna layi. Ana ja muna layi daɗa. Na ce yau kan gudun zomo ya ƙare in Allah ya yarda. Ina bi ne tsallake buhu, ya tsallake layi, na samu point ɗaya kai ne. Ina koma biyo shi, ina cin mai ga haƙarƙari, na kuma cin mai sama, na bashi nan. Kuma wallahi bakin nan gari na wayewa, ana bani kuɗi na na dambe na, gari na wayewa. Na gangami na da na je gida na yi azumi. Tun nan ban ƙara koma Lagos ba har yanzu. Ban ƙara koma Lagos ba har yanzu.
To muna ai mun ji damben da ka samu nasara, mu kuma ji damben da ya wahalta ka. Za ka iya tuna kisan da aka yi maka wanda ba za ka taɓa manta da shi ba a dambe a rayuwarka gaba ɗaya?
Kai, gaskiya kisa wannan sai dai Musa. Musa shi ya mini kisa biyu.
Wani Musa?
Musa Ali.
To.
Shi ya mini kisa biyu. Wai kuma na ji yana faɗin wai na ce ina jira ne, dama ina jira ne. Ni gaskiya ban taɓa wannan alfaharin. A ce ina jiran wani, ina jiran ta haɗa mu da wani, ina jira ne ya zo. Ina sai dai Allah ya haɗa mu, mu yi dambe. Kuma wani dambe ba na faɗa ba, neman abinci. Ka ko wannan kisan da ya mini, mun yi ruƙub, mun kuma mun yi ruƙub na rusuna. Ban ta ba abun ganga ba. Ina rusuna ina tashi ya koma ya abun ganga. Da yake an san ba haka hali ne yake ba. Wai wai a mai hukunci. Na ce a'a. Musa bai taɓa faɗa ba. Bai taɓa faɗa da kowane ɗan dambe ba. Ba a taɓa jin hayaniya ne ga kowane ɗan dambe ba ya yi laihi a ce a mai hukunci. A'a, dambe ce. Ko ni ya mini, ko ni na mai haka nan. Ko ni yanda na sumar da shi ɗin nan ya rusuna ban sani ba. Ni ma da nan taɓa shi. Yana yunƙuro wannan ni ma ina iya mai. Kaga ƙaddarori ce tana saman kan kowa. An ka wuce wajen. Shi kenan. Shi dai ne ya mini kisoshin waɗanda nika mamaki har yanzu. Sai Bahagon Shagon Shagon nan. Su ne ma suka taɓa buge ni a shekarun nan. Su biyu. Su ne suka taɓa mini kisa biyu. Kisa uku kenan. Musa biyu, Bahagon Shagon Shago uku. Su suka taɓa buge ni, ni kan shekara na nawa ma ban haɗu ba.
To ga ka a Sokoto, wani kira za ka yi wa? Na ji an ce Alasan a cikin satin da zai biyo ka. Jin cewa wannan kisan da aka yi wa Dogon Ginga ya taɓa dukkan wani bagurmaɗi mai kallo ko kuma ɗan dambe. Wani albishir za ka yi wa Gurmaɗa akan irin wannan abun da ake daka musu kashi a hannu, musamman in haɗu da Dogo Mai Takwasara da Alasan Garkuwan Bahagon Shagon 'Yan Sanda?
Kiran da zan mai supporter mu Gurmaɗa, Gurmaɗa zalla ba mai, amma banda Jamus na san sai su mai du'a'i Allah ya ba shi sa'a kaina. Dan saboda yanzu ba wanda aka alfahari ya yi dambe da shi ya hita in ba ni ba. Na san ba su mini fatan dai in samu sa'a, na sani. Ko dai akwai masu mini kaɗan ne. Ina da masoya cikinsu sosai. Amma dai ban ƙyale na in ma na wani du'a'i ka sani. Amma ina ma Gurmaɗa mu fatan alkhairi su taya ni du'a'i da yadda Annabi Muhammadu. Su taya ni du'a'i in Allah duk ran da muka haɗu da Alhassan. In Allah ya yarda. Idan Allah an tashi. Da yaddan Allah ko ni ko shi. In Allah da sai wani ya buge wani. Bari ka gani jama'a shi.
To kiran da za ka yi wa masoyanka na faɗin duniya gaba ɗaya wanda suke kallon ka kai tsaye a yanzu?
Ina musu fatan alkhairi, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Har na ƙasan waje, har na Saudiya ake cewa. Kowa ina mai fatan alkhairi.
To Dogon Jigo, mun gode bisa wannan lokaci da ka ba mu, targaɗe karaya Allah ya kare ga 'yan dambe.
Amin dan ya
Kowa da kowa mai kallo Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.